أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Ina ganin wannan ita ce Juma'a ta biyu bayan sallan azumi. Mun yi sallan azumi ranar Alhamis, ranar Juma'a kuma muka yi Juma'a, haka ne? Kenan yanzu muna da Juma'a nawa? Juma'a biyu. To, ba sabon ba, kun gani takarda a hannu. Ne yawa ko kuce kila malam ya koma yin huɗuba da takarda ne. Alhali ni huɗuba ta tana kirjina, tana kayina. Ba na buƙatar riƙe wata takarda. Kama ya kama dole ne riƙe wannan takardar. Takarda ce daga wajen, ko kuma ce takardar ta Nuhu Zaki ne. Takardar Nuhu Zaki ne. Ta ina na same ta ita wannan takarda? Asali wadda ake addressing ɗinta da shi, an ce the Commissioner of Police, Bauchi State Command, Ɗan Doka Road, Bauchi. An yi addressing ɗin police commissioner ne na yanzu, shi aka kai masa. Wani ɓangaren ta kuma an kai ma journalist, wato a menene, correspondent, 'yan jarida, su aka kai musu. Kenan wannan takarda ɓangare biyu ne a jikinta. Ɗaya an yi addressing ɗin police commissioner, ɗaya ɓangaren ta kuma is a press statement, wato hira ne da 'yan jaridu. To ba na same ta ta wajen police commissioner ba ne, ko da ke na ga acknowledgement ɗinsa akan asalin ita takardar, wannan babu acknowledgement ya karɓe ta ba. Kenan karara ba ta wurin 'yan sanda na samu ba. Ta ina na same ta? Na same ta ne ta wajen journalist, 'yan jarida. Jiya da daddare bayan mun yi sallan, ina jin ko la'asar ne, jiya kenan ba da daddare ba, jiya bayan mun yi sallar la'asar sai ga waɗansu mutane guda biyu sai suka ce sun zo wuri ne, su 'yan jarida ne, suna son za su yi hira da ni. Sai ce to mu je ta waje. Da muka je waje sai suka nuna min wannan takarda. Suka ce, "Malam, ka san da wannan takarda?" Sai su ku bani na gani. Da na duba sai na ga abin da ke rubuce a kanta, a formal complaint against Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, serious criminal act of spreading falsehood, defamation, and breach of public peace in Bauchi State. Bari sake karanta ku ji. A formal complaint against Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, serious criminal act of spreading falsehood, defamation, and breach of public peace in Bauchi State. Da na gani sai ce, eh, ba ni da takardar, amma wace garin jiya ina zaune wani ya bugo min wani abin hakan nan, wani ba waya ta ta hanyar WhatsApp. Da na duba na gani sai na ga abin da yake aka turo mu a wancan shine yake kan wannan. Wancan da ya turo mu sai na tambaya na cewa, "Malam, ka san da wannan takarda? Ga ta ana ta watsa ta a Facebook da kuma WhatsApp." Sai ce, "To wallahi ni kai ne mutum na farko yanzu Da ka fara turo min wannan takarda ɗin. To sai na ya ce to don haka kenan na ganta amma ba ni da ita. Sai suka ce to za mu baka kwafi. Suka ce mu ka karanta abin da wancan ne aka tuba? Ka ce na karanta. Ka ji tuhume-tuhumen da ake yi maka? Nace eh, duk na karanta, na gan su, na san da su. Sai to mun zo ne mu hira da kai saboda a samu balance. An san balance ko? Haƙƙi ne na aikin jarida da gidajen rediyo da talabijin. Idan aka taɓa wani yana nan kuma da rai aka yi magana a kansa, to haƙƙi ne ku je ku same shi ku ji na bakinsa. Haka suka taso, sai ya ce min shi yana aiki da weekly a Daily Trust ne, sai kuma yana aiki da Vanguard. Ƙarshe ma suka ce da akwai wasu 'yan jaridun da sun zo da yamma da yawa ba su same ni ba, to amma yanzu suka dawo su biyu. Idan suka yi hira da ni za su iya biya ma sauran 'yan jaridun a saka. Suka ce to muna so maka tambayoyi ne akan abin da ke cikin wannan takarda ɗin. An yi karanka a wajen police commissioner, wanda kuma an zo a hira da mu, kuma sun yi hira da mu wakilan Nuhu Zaki. Sun su suka ba mu wannan kwafi ma. To yanzu muna so maka tambayoyi a kanta. To sun mun tambayoyi kuma na ba su amsa. Ku kuma ku da ba ku san dawan garin ba, shi ne ke son ce kuma ku san me yake gudana. An gane wannan? Kuma ku san abin da yake gudana. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na yi wata huɗuba cewa gwamnatin Bauchi ta yi ƙara na a ƙarƙashin ofishi na CSO. Har 'yan sanda sun yi inviting ɗina, na je na yi kamar awa 2 tare da su. Kun san wancan aiko? Ya wato wancan ya wuce. To wannan kuma daga ofishin commissioner local government ne, Nuhu Zaki. Kun ga ƙara nawa kenan a wannan lokaci? Biyu kenan. Yawwa. To, a cikin dai da kuka ji dai da content ɗin yake nuna cewa ana tuhuma na da babban laifi na yaɗa ƙarya da zuba da cin mutunci da kuma rashin kawo zaman lafiya a jihar Bauchi. Shine abin da ainihin sarkin ya ƙunsa. Wadda a ciki akwai maganganu da dama waɗanda suka yi. Idan na zo dan yi bayani ne quoting ɗin abubuwan da su suka faɗa. To, wannan ba wai ita ce kai huɗubar mu ta yau ba wannan takarda. Huɗubar mu biyu ne, ɗaya akan takardar Nuhu Zaki wanda kun ji. Na biyu kuma, me bambancin ma'aikatan jihar Kaduna da na Bauchi? Suwa suka fi samun kyautatawa daga wajen gwamnati? Ma'aikatan gwamnatin Kaduna ne ko ma'aikatan gwamnatin Bauchi? Zan yi tsokaci a wannan a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, ina da haƙƙi. To, ɗan jarida da suka zo suka yi mun tambayoyi, to ku kamar yadda kuka sani, ni ba na koyi na da zakara. Ba na koyi na, ba na faɗan maganar da bani da hujja a kanta. Shari'a na karanta, ala hakika. Kai jiya ne ma wani ya taso daga Kano ya kawo certificate ɗina na PhD. Mutumin Sudan ne, ɗan Kano ne a Sudan yake so min da shi certificate na gama PhD akan shari'a. To kenan duk abin da nake faɗa na san yana da legal backing, kuma aka gayyace ni zan kare kaina duk abin da nake faɗa. To gaskiyar magana, abubuwan da ke cikin takardar nan ya kamata su ɗan yi bayani a kansu yadda ku da kuke tare da ni za ku fahimta. Na farko tukunna, daga cikin tambayan da 'yan jaridan suka yi mini, cewan an zarge ni a cikin wannan takarda da aka yi ma 'yan sanda, cewa na ce gwamnatin jihar Bauchi ta yi min barazanar kisa sau biyu ta bakin wawan sarkinta kuma abokin cin mushenta Nuhu Zaki. Suka ce to me yasa kace an maka barazanar kisa kuma su suna musantawa? A wannan takarda shi Nuhu Zaki ya musanta, ya ce bai maka barazanar kisa ba, gwamnati ko bata maka ba. To alhamdulillah, kun san a yadda na sha gaya muku, Yace idan mutum ya zama cikakken makiri, sai ya mare ka, ya fashe da kuka, ko kuma ya maka duka ya kai karanka. In ba ku manta ba, ai muna da audio guda biyu, maganganu na waye? Nuhu Zaki, suna nan a hannunmu, suna ma a nan suna trending, suna ta yawo a kafafen watsa labarai. To har ya manta ne? Ya eh kuma tana hannunku, ya manta da maganganun da yayi? To in ya manta, bari saka mu kaɗan da kaɗan daga cikin ji mu tunasar da shi. Bari samu kaɗan. Kaɗan yi ƙasa da shi.
Gaba da cin mutunci wa Sanata Bala Abdulkadir da gwamnatinsa, wallahi na faɗa maka, ba za mu barka ba, ba za mu lagar maka ba. Yadda kake rashin kunya, haka za mu maka rashin kunya, kuma za mu rasa ka dan kai ba kowa ba ne, kai tsari a jihar Bauchi kamar yadda kake a jihar Bauchi. In siyasa kake yin ka, mu ma yan siyasa ne. Idan kace za ka taka mana bakin farantin mu dan ka kifar mu, kuma muka sami za mu haɓarka sai mun ga tashi ba abin da ya da haka ko kai abin da.
Kun ji abin da ya faɗa? Yace za su yi raga da ni, za su bugi baki na sai yayi jini. To ana abun tambaya, idan aka ce za a yi raga-raga da mutum, ko da a yi raga-raga da shi ta bomb, kun ji ɗaya? Ko a yi raga-raga da shi ta bindiga, ko a yi raga-raga da shi ta wajen wuka, duk wannan suna iya ɗaukan wannan fassara ɗin. Jiya akwai wani ɗalibi na a Bilingi Local Government, ya bugo min waya, ya ce, "Malam, akwai ɗaya daga cikin almajiran Albanin Zaria," ya gaya mu sunansa kuma na san shi, ya zo nan masallacin ma, ya ce ya kira shi a waya a jiya ɗin, ya ce suna ganin abin da yake watsuwa, yake yawo a social media tsakanin gwamnatin Bauchi da kuma Malam Idris. Yace to ka gaya wa Malam Idris wannan matsala kar ya ɗauke ta karama, sai masa don mu jiyau ne ga nau ne. Yace da haka aka fara mu Albanin Zaria sai bayan ɗaya ce mu a gaban mu akai komai da irin wannan barazana aka fara Albanin Zaria da kuma suka aiwatar da abin da suka faɗa. Yace da ya Malam Idris, ya ce kuma kana neman ƙarin bayani ka tuntuɓe shi. Yace kai ba shi ba, Jafar ma na Kano da irin waɗannan abubuwan aka fara masa har ya kai magarsa rayuwarsa. Sai na to mu na da duk wannan haka ne, amma lillahi tawakkalna, mun dogara ga Allah. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu mu'mine mun yi imani ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana a littafin mu na kaddara. Rufi'atul aqlam wa jaffat as-suhuf, an riga an gama komai, kawai lokaci muke jira. To amma nan su 'yan jaridan nake musu, to tunda ya ce bai yi barazana ba, sai to ai ya ce zai raga-raga da ni, me ma'anar raga-raga? Yace kuma za su zo da jini. Akwai dabbobin da in sun mutu sai jini ya fita a bakin su, kyanwa, kare ba da bera suna mutu ga jini ya fita a bakin su bayan kashe su. To sai suka tambaye ni, suke ta, to malam, kana jin gwamna ya san da wannan barazana? Sai ce to a babi na adalci mu ɗauka bai sani ba, a ɗauka bai sani ba, kila wannan hayaniya ne ta Nuhu Zaki, a ɗauka bai sani ba. Yake to amma a ka'ida daga cikin ka'idodi na ilimin sanin halayyan ɗan adam, ku saurari da ku ji, a ka'ida da cikin ka'idodi na sanin halayyan ɗan adam, ko ya sani ko bai sani ba ya sani, ko ya sani ko bai sani ba ya sani.
Ko da umarninsa ko babu umarninsa, da umarninsa. Ya abun yake? Bil amsalati tattadihu al maqasid. In kana son a fahimci abu, sai ka ba da misali. Bari in baku misali. Mu ce ɗa ne da babansa, ko mai gida da yaronsa, suna tafiya. Suna tafiya sai suka haɗu da kai da uba da ɗan, ko mai gidan da yaron gidansa. A gaban baban yaron sai ya yanke ka da mari, ko sau ɗaya ko sau biyu, ko ma yadda ya ga dama da ya maka mari. Uban bai ce komai ba, in mai gidan ne ma bai ce komai ba, a gaban yaronsa aka yi maka haka. Shikenan suka wuce suka tafi suka barka. Bayan sun barka, the next day, washe gari, sai ku sake haɗuwa da wannan yaron da shi da ubansa, ko mai gidan da yaronsa. Yaron nan sai ya yanka kan maka mari, ya maka duka a gaban uban, bai ce komai ba, suka tafi. The next day, kwana na uku, sai ku sake haɗuwa da su, ga uban ga yaron, ko ga mai gidan ga yaron gida. A rana ta uku uban bai zo ba, yaron shi kaɗai ya fito, kuka haɗu. Shi uba bai zo ba, mai gida bai zo ba, wata darura ta tsare shi. Na bai da baka misali ne. Sai ku haɗu da yaro, kuka haɗu da yaro, yaro ya yanka maka mari, ya ci mutuncinka, amma fa a ranan fa ba uban. To a ilimin dan ba uban ba ko mai gidan, a ilimi na sarayyar dan adam, kai a matsayinka kuma na mutum ne za ka ɗauka? Da mari da aka maka na farko, da mari da aka maka na biyu, da mari ma na uku, me za ka ce ma uban? Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. In kuma in bai sani ba, a gabansa aka yi, ya hana shi, ya kwaɓe shi? Lokacin da Nuhu Zaki ci mun mutunci na farko, gwamna ya hana shi, ya kwaɓe shi? Da yi na biyu, ya kwaɓe shi, ya hana shi? To gwamna ne. Don wallahi ba Nuhu Zaki ba, ko bai isa ba irin role ɗin da na playing ya ci mutunci na wannan gwamnati, bai isa ba. Sai sa nake muku ba Nuhu Zaki ba, ko kun ta kaiwa ko har abada bai isa ba ya ci mutunci na ba da yawun gwamnatin ba. Mu masu hankali ne, ba za a yawo da hankalinmu ba. Don in ba shi ba ne, sai ta social media ya ce abin da Nuhu Zaki yi, ya yi kashin kansa ne, ba da yawun mu ba, ba da umarnin mu ba, kuma mun bai malama haƙuri da almajiransa. Ya yi haka? Haka mun shi ne. Haka nan ɗan jarida nake musu, ko ya sani ko bai sani ba, ko shi ne ko ba shi ba, shi ne, kuma su ma sun gamsu. Don the silence acceptance. Shirin ya yarda shi ya saka shi. Amma kai, sai dai wani abu guda, amma ina ba da uzuri da jahilci. Ban takardar nan. A cikin takardar nan akwai wata magana ɗan siyasa ya gaya mini, kuma yana cikin wannan gwamnatin yanzu, a ƙuran da ta taso kwanakin baya. Akwai audio ma yana nan a rubuce, a rubuce yana cikin audio ma. Kun san ce muku ni bana koyi na sai da zakara, bana faɗan magana sai da dalili. Nakan iya ƙoƙari na yi bincike. Kun san abin da wannan siyasa yake faɗa? Yace ina jawo hankalin malam ya sani Nuhu Zaki ɗin nan, abin da yake sa yake faɗa da kai ƙarara, yake da ƙarfin gwiwa. Ku tuna fa shi ɗan Izala ne na Jos, ɗan Izala ne na Bakin Kura. Shi fa faɗa na faɗa yake fa yana yin sa ne a addinance, a ƙungiyance. Kar ka ɗauka kawai siyasa ce kawai. Domin a cikin maganar lauyansa nan, yayi maganar, akwai inda kawo kalma ta siyasa. Bari in karanta muku gani. Buɗe mun can. A nan ɗin ne ina ganin inda ya magana yake too political. Ko da wai sai wata riƙe ne. The idea is that Idris Abdulaziz may often sober reflective and knowing fully well that there is nothing ever between him and our client beyond mere political differences. Kun ji abin da ya faɗa? Yace ba wani abin da yake tsakanin customers, wato Nuhu Zaki ne, wannan maganar lauya ne.
Face siyasa ce kawai. Haka ya faɗa? To ƙarya ne. Bari mu je wancan layin ku ji, ƙarya ne. Ba siyasa ba ce, addini ne. Mai yiwuwa gwamnan ya sani ko bai sani, bari ku jinga ba ƙungiyar ta Izala ƙarara. Bari mu je ku gani. Ga peji na 3 inda yake cewa has been propagated in Nigeria by late Sheikh Ismail Idris Zakaria. Inda yake cewa that Idris Abdulaziz most weighty, sensitive and unfortunate allegation be investigated without further delay in the context of taking the attendant necessary action. To ana abin da ke nufi ne da ke cewa as been propagated abin in Nigeria by late Sheikh Ismail Idris, lokacin da ya zo yana magana akan conduct ne, conduct yake shi yana da wata tarbiyya da Ismail Idris ya watsa a Najeriya, wanda shine founder na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma ita yake bi. To kaga nan in ka dubi maganar ɗan siyasar can da ya faɗa a baya, yake malam ka lura cewa Nuhu Zaki yana aiki ne ma ƙungiyarsa wajen faɗa da kai. To ambatan sunan ta nan ƙararra ga shi Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos. Sai da tunatar da ni da maganar ɗan siyasan nan. Mai yiwuwa shi gwamna bai sani ba, mai yiwuwa makarraban su ba su sani ba, shi wani yana faɗa ne akan ƙungiya da ƙungiyanci ya ɓoye, amma suna cewa it's a mere political differences, wai bambancin siyasa ne ke tsakaninmu da ni da shi. Ni dan siyasa ne? Ni dan siyasa ne? In ka ce ni dan siyasa ne, ka zalunce ni. Ai su APC ma da cewa suka ni dan PDP ne lokacin da goyi bayan ku. So yanzu kenan na bar PDP na koma APC ko? Saboda rashin adalci irin naka ko? Saboda rashin irin adalci. So wannan takarda sun yi zarge-zarge da yawa na kawo husuma, ta'addanci, tada hankali, ƙarya, defamation of character, cin mutuncin mutane, zuwa duk ya faɗa cikin nan. Kuma sun ba da ita ma 'yan jarida da watsa. Kamun amma ka san an kusa abin da yake ban mamaki, duk wani motsi da suka yi suna ƙara mun masoya da ɗaukaka, suna kuma ruguza kansu. Wala duk motsin da suka yi, ku shiga social media ku gani. A lokacin da ba ku gama faɗan ku da matsalan wowo ba, ba ku gama da matsalan ku ta caɓa ba, kuma kun saki shigowa da ta Malam Idris duk bayan sallan nan. Dan siyasa mai hankali zai wannan? Ka riƙa labta ma kanka maƙiya, ka riƙa labta kanka maƙiya. Kuma nan ni a duk abin da nake ni audio da shi ne zaki ai ban zo na mai da martani ba, ɗalibai na suke mayarwa. Ni dai bai wuce nan kar zan wuce ba, ban mai da shi tafi ba, dan ni ban ɗauke shi ma ya kai mana zo na yi wata huɗu ba tsagwaro a kansa ba. Sai aka yau ma akan wannan takardar ne, ita ma ba dan sun bai ma 'yan jarida ba, ni ba ce komai a kanta ba. Yadda suke yawa social media, yara da mutanen gari da wajen gari suke ta comment su je su ta yi. Ni dai abin da nake jira a zo a kira ni daga wajen 'yan sandan dan kuma amsa, dan kuma zai je da audio nasa, dan kuma zai akwai rubutunsa na hannu ma da ya zage ni, duk yana gurina da ya zage ni ina da shi a rubuce, kuma shi ya turo mu ma direct, ina da shi, ina da shi a wurina. Saboda nan in ba dan 'yan jaridar sun zo gurina ba, baran ce ko sai da na riƙe ta tukuna na karanta ga ta abin da ke ɗauke da abin da suka saka abin nan kenan. So idan cewa da ne uban gidansa, dan na ji abu ya ambata na cewa na ce uban gidansa, idan na ce uban gidansa, shi ma lauyansa a nan a peji na 4 zuwa na 5 akwai da yake cewa his boss, his boss Kauran Bauchi, bi ma'ana boss of Nuhu Zaki. A boss ne fasaran boss? Ubangida, ubangida. Ko a fim ka jake wani shine boss, to yana da yara, ko ba ka ba ne? Yana da yara. Ko a fim ka jake boss, ka je ka duba takardar, in ƙarya ne ka ja yana ciki, yana ciki. Shi ma ya faɗa a ciki, ya ce uban gidansa, mai gidansu, ya ce za su yi gaggara da ni sai sun zo da jini na. Kuma yayi a wancan, ya zai sake yi.
Kai, ai audio duk suna nan, yana dan kuɗan kuro muku wani kaɗan daga cikin maganarsa ne. Maganganun da ya a kaina, ni ina jin zu inda zan ce zan mai masa martani, ba da kalmomin da zan yi su dace da shi. Kalmomin da ya faɗa kenan, audio yana na har ya manta ne, kuma kai ne mai kaiwa ƙara. Amma kaga duba abin da muke ba mu kai ƙara ba. Ai ku akwai ɗalibai da cikin ku, wasu ma na ganin su sun ba da shawara cewa malam ya kamata wannan barazana a kai ƙara wajen DSS, a kai ƙara wajen kwamishina ya rufe. Nake masa mun kai ƙara wajen Supreme Court. Eh? There is no court beyond court of Allah. Babban kotu ce ta Allah. Nake mun kai ƙara gurin, mun kai ƙara. Amma sai gashi su ya kai ƙara, ya ɗauki lauyoyi. Lauyan ma yana jin wani Ademola ne ko waye na gana lawa na gana na ji kalmomin da bi a kaina duk na gasu ga takardar tana nan. To amma a cikin audience ya ce wai ni maƙiyin wannan gwamnati ne, ni maƙiyinta ne. To maƙiyinta ta ina? Ta ina? A lokacin da muka yi ta muka goyi bayanta a matsayin maƙiyanta, ko kuwa bokansu, malamin tsubbinsu, gunkinsu shi ne ya kulumboto ya tsafi ya sa dole muka so shi da ba da son mu ba muka yi shi. To in haka ne yanzu ma ku je wajen gunkinku ku sa shi ya yi mana tsafi, mu yi shi mu so shi ba da son mu ba, ko ba haka ba ne? Amma ni abin da na yarda shi ne magana masu hikima ne. Kun san maganganu na wani lokacin gaggawa ga masu hikima, kun san magana masu hikima suke ce duk wanda ya sanadiyan ka samu wani abu, to insha Allah zai iya sanadiyan ka rasa wannan abu. Kun gane wannan hikima ko gane ba ne? Idan kuma mutum ka taka masa, ka sa masa kuranga, ya hau bishiya, kai kana kasanta, don wulaƙanci yake ba zai tofa maka yawu. To abin da ya kamata ka yi, sai ka ɗauke kurangan, ka ga ta ina zai sauko. Ai mu muka sa kurangan aka hau ko? To bari ranar zaɓe za mu ɗauke kurangan. Ai hawa aka ya kaje, ba hawa aka ya kaje ba, kuma mu da bayan mu kuma aka yi kurangan, to za mu ɗauke kurangan. Gaskiya Aminu Kano shi ma taɓa irin wannan magana ce, idan mutum ka sa masa kuranga hau bishiya, ya je zauna reshe ji daɗi, yake zai toho maka yawo, to ɗauke kurangan, ka ga ta inda zai sauko kuma. Ai wannan ma bayan rashin kunya akwai rashin fasaha, ta ce wai mu makiyar wannan gwamnati ne. O wato da tsafi aka yi mana, ba da son mu muka zaɓe ta, to yanzu ma a sake mana, a sake mana, tunda bokan yana nan. Sai dai alhamdulillah, ni ne karantar da sunna ne, ban iya bokanci ba, ban iya tsafi ba, ba ma kuma shirya ma wani kulumboto, sai dai mu muna da mai duka, shine gatanmu, shine gatanmu. Wanda yake gani yana da ƙarfi na mulki, to akwai ƙarfin mulkin da yake sama da nasa, shine wane ne? Shine Allah. Amma abin da na imani da shi shine ni kamar da ku ba da farashi, ba wani ɗan siyasan da yake da kuɗin da zai saye ni, don ba da farashi, ba ni da farashi. Kuma ko Fir'auna ya fito yau in shi yake mulki, wallahi yayi ba daidai ba zan tanka masa. Wannan alƙawari na yi wa Allah. Fir'auna yau inda zai dawo da aka zamanin Annabi Musa yayi ba daidai ba, wallahi zan tanka masa. Kuma nace ba za a rufe bakin mu ba, kuɗi ba za su rufe bakin mu ba, wannan barazana ta hayaniyar ba za ta rufe bakin mu ba. Kun san wani abin da ya fito da wannan takarda yanzu? Ni na sani, Nuhu Zaki ya san na sani, amma ba zan gaya muku ba, sai yayi magana. Wallahi ya san na sani, shi ya san na sani, amma ubangidansa bai san dalilin da yasa wannan ƙarin ya kai yanzu ba, ni na sani. Kuma ina ganin banda ni da Nuhu Zaki ina gaba wanda ya sani, mu biyu muka sani, shi ya sani, na sani. Amma kowane labari akwai ranar yin sa, akwai yin sa. Amma wannan barazanar ku sani ɗaya ne cikin plan ɗin da suka yi, wanda wani ya gaya mai ce malam, kuma yana nan audio, shi ma yana audio, cewa wannan gwamnati tana ƙoƙarin ta yaɓa maka wani sharrin da za ka riƙa kaiwa report Abuja.
A haɗa maka ta'addanci don a kauda hankalinka daga kansu. Kullum ka shagala zuwa Abuja. To ka ga wancan kila sun ga bai ci nasara ba. To shi ake so a ɗaga mu hankali a nan jihar Bauchi, gobe wajen 'yan sanda, gobe kotu, gobe wajen 'yan sanda. Allahu akbar, ku san dan gwagwarmaya ba. Ai mu abincin mu kenan. In ma ba a kai mu kotu, in ba a kai mu wajen 'yan sanda, wallahi ni nake ƙarya nake yi. Wallahi in dai ba kai ni wajen 'yan sanda ba, ba kai ni kotu ba, wallahi da wanda nake ƙarya ne. Kun san dalili? Go back to the history. Go back to the history. Je karanta tarihi, dukkan annabawan Allah, manzannin Allah ya kai da su wajen tsaye da gaskiya. Waye ya zauna a gidansa ya ci ya sha lafiya kalau? Shekul Islami, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ahli sunna yau suke gadara da shi, sau biyar aka daure shi a Masar, sau biyar, sau biyar. Daga nan ya batta ya tafi Siriya, aka daure shi sau biyu. Bayan an daure shi aka sake shi, aka sake kama shi, ƙarshe a kurkuku ya mutu. Kuma ko aure bai yi ba, gwagwarmaya ne kawai. Balle ni da na yi aure mata huɗu, 'ya'ya sama da 30, kuma ni yanzu kawai da zai ko aure bai taɓa yi ba, gwagwarmaya ce kawai. Gobe yana kurkuku, gobe yana wajen 'yan sanda. To balle ni kuma ba me na yi? Abin da ne na san I have done, abin da ne. Wato kullum in ka jahilci mutum sai ka riƙa bin layin da ba za ka same shi ba. Layin da suke bi ba za su same ni ba. Sun kauce ma layin don ba san ni ba ne, wallahi ba san ni ba. Amma kace wannan hayaniya, ɗauko lauya, je ko 'yan sanda, ina wai da ku rage mun ƙarfi, wala ƙara mun ƙarfi kuke. Don yanzu cike da wajen jiha, banda gaisuwa da jinjina ba abin da ake min da addu'a ta alheri. Kuma su mummunan addu'a ake musu, mummunan addu'a da tsinuwa da la'anta. Ka shiga social media ka gani mana, in ka ga mutum 100 sun yi magana da za ka samu mutum biyar masu goyon bayan su. To wannan kasuwancin waye ci riba tsakanin ni da ku? Ku ne? Kuma ma ya da ai mutumin da mukamin da ka je a gaban jama'a ka roƙa suka baka, sai da ka fa ka roƙa suka baka. Ni mukami na roƙa ne aka bani? To da Allah ku cire ni in mun roƙa ne ku ba, da Allah gobe ku yi vote of no confidence, gobe ku yi ku cire ni mun roƙa ne. Amma duk wani dan siyasa kujeran da yake kai roƙa fa yayi, aka masa alfarma aka bashi, ko ba haka ba ne? To akan wani zai sa kai girman kai? Yanzu to kai baka sauraron kowa. Duk wanda ya zo maka da nasiha a matsayin makiyinka ne, duk wanda ya zo maka da gyara a matsayin abokin gabanka ne. In an muku nasiha ku fassara ta ta yadda kuke so don ku ki karɓar ta. Ai dama duk makiyin gaskiya kai ce, in ka masa nasiha ta gaskiya sai ya ɗauke ta kai ta wurin da shi mai nasiha ma tunaninsa ma ba a can yake ba, don ya kita. Amma duk wanda ya ki gaskiya sai ya kunyata duniya da lahira. Duk wanda ya ki gaskiya. So yanzu muna jira, bari a je a buɗe kotuna. Idan aka buɗe kotuna, to shi kenan aka kira mu da mu amsa. Akwai wata magana da ya a nan inda yake cewa he may have become frustrated that the government is not running its affairs as he may care to be dictating, but it is rather out to deliver on the rescue missions and also aware of what he has said in the public space as a matter of opinion assignment. Idan ya ce abubuwan da na yi out of frustration, jin haushi, jin haushin wa? Jin haushin wa? Jin haushin wa? Ni ba wannan na frustration, nakan kwana ne bacci ya rasa ga mu bacci nan. Dama ban sa ran a bani wani abu ba. In kuma na sa ran a faɗa, balle ce dan ba a bani ba na yi frustration. Ni personally, me ne frustration a ciki? Kaga wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Bari mu je ta abin matsala ta gaba. Ina ganin muka je ma wannan takardar za ta bata mana Lokaci. Na ce muku za mu auna ma'aikatan Bauchi da na Kaduna, mu ga su waye gwamnati suka fi kyautata musu. Sun san Kaduna sun yi yajin aiki, sun yi mai sun yi ne akan cewa za a kori ma'aikata. Da an kori mutum 2,000, za su ake koran mutum 4,000, a kai ne suke yajin aiki. To, a nan mu sa abun a faifai mai adalci ma kanmu. Yanzu ma'aikacin Kaduna an kore shi daga aiki, kuma an gaya masa an kore shi. Kaga da aka gaya masa an kore shi ɗin nan, an hana masa je ci bashin mutane da sunan yana aiki za a biya shi. Kaga an raba shi da wannan, tunda an fito fili an gaya masa. Abu na biyu, zai je kama wata sana'a don ya san bai da aiki a gwamnati. In noma zai yi, in acaɓa zai yi, in kiwo zai yi, in kasuwa ne, kaga dai ya sani. Ta ce ba a masa daidai ba. Dan baka koran mutum daga aiki shekara 6 baka samar masa wani abin yi ba. Dan na ji gwamnan Kaduna yana cewa wai mu ba za mu ɗauki kuɗin mu na jiha a tafi da shi a wajen ma'aikata ba, ba a yi wa sauran al'umma aiki ba. To abin da ya manta a bisa jahilci irin nasa, su kansu ma'aikatan su ɗan ina ne? Ɗan jiha ne ko ba ɗan jiha ba ne? Kaga idan ma'aikata suka yi aiki ka biya su, ka biya 'yan jiha, ka ko biya ma'aikata. Ko gane ba ne? Ka biya 'yan jiha, ka biya 'yan ma'aikata. Kamar zakka ce, ka ɗauka ka ba ma ɗan uwanka na jini wanda ba kai kake ci da shi ba. A lokacin da ka ba shi zakka nan, ka yi abu biyu, ka sada zumunci, ka kuma fidda zakka, hakkin Allah ya fi ka je ka ba da na nesa. Ko gane ba misalin yake ba ne? Kaga ma'aikacin gwamnati in baka kore shi ba, ka bar shi ci gaba da aiki, ka biya shi albashinsa, ka biya shi haƙƙinsa na aiki, ka kuma a matsayinsa na ɗan jiha ka kyautata masa. Amma in ka kore shi, ka raba shi da aikinsa, ka cutar da shi, ka cutar da iyalansa, kuma ba abun mamaki ba ne zai faɗa wata mummunar hanya a sakamakon abin da ka masa, ko fashi da makami, ko kidnapping, ko sata, kuma kai ne sanadi. Kai ne anta sabab, kai ne sababi. A sakamakon haka ƙasashen waje da suka ci gaba, za ka ga ɗan ƙasa wadda bai da aiki, gwamnati ba ɗauke shi aiki ba, amma tana biyan sa albashi a wannan kuɗin na gwamnati in tana biyan sa. Me yasa ba su yi tunanin cewa wannan za a ɗauki kuɗin al'umma ne a bashi bai aiki ba? Shi ba na aikin ba, bai da wani ainihin appointment a hannunsa. Just kawai ɗan ƙasa ne, is a citizen, bai da aikin yi, sai a biya shi duk wata. Ba za a daina biyan sa ba sai ya samu aiki tukunna, ko a kamfani ko a gwamnati. Me yasa suke hakan nan? Saboda sun san gwamnati, sun san waye talaka, sun san kimansa, sun san mutuncinsa. Ba yi mutum ɗan ƙasa ka zauna da shi bai da aiki kuma ka ce za ka zauna da shi lafiya, ba zai yiwu ba. To amma sai siyasa ba san wannan ba. To kaga El-Rufa'i ya ce din a nan. To mu koma topic ɗin mu. Ina a Kaduna ka riga ka san an yi disengaging ɗinka, an raba ka da aikinka, za ka je ka nemi aikinka ko kasuwanci ko kiwo ko noma, an sanar da kai, ta ce ba kyauta maka ba. Ina za ka haɗa da ma'aikacin da kai ba a ce an kore ka ba, balle ka je ka nemi wani aiki? Ko gane ba ne? An barka kana cikin bashi wajen masu shago, an wata ya za a baka kuɗi, sai wata ya zo ka ga waya. Da kai da wancan na Kaduna, da kai da namu na nan Bauchi, wa aka fi kyautata maka, wa aka fi kyautata, wa kuma ya fi cutuwa? Ku ban amsa ku da ku. Na Bauchi ya fi cutuwa. Na Bauchi ya fi cutuwa. Tunda kai ba ce an kore ka ba. You are engaged, kana aiki ɗin. You are under service, kana nan kana aikinka. Amma ko wata ya zo ba biya ka ba. Kai ba ce an kore ka ba, balle ka san matsayinka. Balle ma ka daina cin bashi. Balle ma ka je ka nemi wani aiki, amma kana nan redundant. Kana nan redundant. Baka ga gurgu, baka ga tarko, baka je ka aikin ka na neman kuɗin ka ba, kai a wata kai ba biya ka ba. To irin wani zalunci ne muke magana a kai, kuma shi ne suke jin haushin mu, ko ba shi ba ne? That's all. Kuma irin wani muka ce ba za mu daina faɗa ba. In akwai abin da yake kotu ku kai, in akwai abin da yake kotu ku kai, za mu amsa. Kamar yadda kuke da counsel, muna da counsel, muna da shi. So Abin da yake faru a Kaduna na rashin biyan su albashi ko kuma koran wasu abu ne wani very very bad, bai da kyau. Balle ma Kaduna tana cikin jihar da take da rikici da na addini da na rayuwa. In kai comparing ta da yan Bauchi, mu Bauchi da mu gode ma Allah. It's a peaceful town, it's a peaceful state. Amma duk da ka duba abin da ke faruwa, kuma duk wannan abin da yake faruwa, in ka bi Kaduna, in ka dubo Bauchi, ka bi duk waɗannan, ka dubi cutar ƙwaya ɗaya ce, cutar su ƙwaya ɗaya ce. Ka san cutar shine takabburanci, arrogance, girman kai. Mutum ya nuna shi ba zai saurari kowa ba. Wani ita ce illan El-Rufai, kuma ita ce illan nan Bauchi. Arrogance, girman kai da giyan mulki da nuna isa, ba a sauraron kowa, duk shi ya jefa waɗannan jihohin a halin da suke ciki, ba wani abu ba ne. Yau da waɗannan gwamnoni za su karkato su yarda eh a cikin al'umma akwai kila wanda ya kai su tunani ko ma ya fi su, kuma za su saurara daga ko ina, every angle, ba wai sai mai naka wanda ya gaya ma abin da kake so ba. Dan ka san ita adawa ma alheri siyasa ce, don nan adawa shi ke fito maka da illanka don ka gyara ga wanda ya fasan siyasa. Amma kada ke a matsayin abokin gaba, you fail, kai fail. Saboda kan nan girman kai ita ce babban matsala. Girman kai, mutum yana ganin cewa ya kai wata kujerar da ba wanda ya sai tanka masa, ba wanda ya sai ja da shi, in ya faɗa kawai shikenan kowa sai ce sa. A'a, a'a, annabawa da manzannin Allah su ma ba samu irin wannan abun ba. An ja da su ko akan ƙarya, balle kuma akan gaskiya. Saboda hakan nan muna kira a biya ma'aikata haƙƙinsu, a biya ma'aikata haƙƙinsu. Magana albashi ya kai biliyan 7, mu ba mu yarda da wannan ba. Me yasa ba mu yarda da shi ya kai biliyan 7 ba? A zamanin MA ku da kanku kuka ce ya ma yi yawa, an yi inflating ɗinsa, ko ba kuka faɗa ba? It's recorded, muna da shi. It's a fact, muna da shi. To, tun zamanin ANA ɗin nan up to date, an yi employment, an daga 'yan bago akan ɗaukar ma'aikata, an yi ana an daga 'yan bago ba daidai ba. Mutane nawa ka ɗauka? Mutane nawa suka mutu? Mutane nawa suka yi ritaya? Ya abin ya kira ya je biliyan 7? Hau. Ka san a wancan ɗin shi wannan waye zaki yake wai na ce wai ni ba na son verification. Wai lokacin da aka mun tayin kuɗi yake wai ba alƙawari da ni ba. Ni ban faɗi wannan magana ba, ce ba ni son verification, ni ban faɗi haka ba. To verification da kai da zan da mutane ko gano. Verification da kai ya kai bayan verification kuma ya je wancan. Ba kun ce kuna yin verification da gano ma'aikatan ƙarya bogi a zoge ba ne? To duk verification da aka yi har zuwa yanzu nawa aka zabge kuɗin, kuɗin da ake biya ɗin nawa ya dawo? Ai ya kamata idan an yi verification in yana biliyan 5 da dawo biliyan 3, an samu ghost worker, ko ba haka ba ne? Da ma kaje ko sai kira ya tashin goron zabi ko akwai ƙari ba. So dole ne mu gaya mutane gaskiya. Ina fito wannan wani turo mu wani audio, ina jin a cikin ku ne na Jafar, Allah ji kansa, yake cewa wajibin kowane malami ne ya fito ya yi magana a kan abin da yake faruwa a zamaninsa na siyasa, wajibinsa ne, in ba ka da ya ci amanan al'ummarsa. Haka ne? Ke wajibi ne ba ka da ya ci amanan al'ummarsa, ya ja baki ya shiru. Amma shi ka san wani abin da yake cewa wai malam kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne mai magana. Eh, ni ɗaya ne malami a Bauchi, ni ɗaya ne. Ba haka kake zuwa baka amsa ba? Eh, ni ɗaya ne. Tun da wurinka mai magana shine malami, to ni ɗaya ne. In ka to zai ne to. So what? Ni ɗaya ne. In ka kake so a baka, ni ɗaya ne. Amma ni na san wa fawqa kulli zi ilmin alim, kuma wannan jahili ba da jami'in na san kowane mai ilimi akwai sama da shi. Kowane mai ilimi akwai sama da shi. Amma in dai ka ce wai kai kaɗai ne ba sauran malamai, eh, babu su. In ban suna su yi magana mana.
Malamai da kuka saye su, kuka biya kuɗin su, suke a jihunku, ko ba su ba ne malaman? Su fito su yi magana ma in sun isa. An da kuɗin al'umma an gina musu masallaci, suna su yi magana. An da kuɗin al'umma an gina musu makaranta, suna su yi magana, su yi magana gidan uwarwa. Gidan uwarwa da su yi magana. Su ce ne, ai suka yi magana su ce musu, oh, kuɗin da kuka ɗauka mun sa ta kuma ai da sata muka ba ku malam, me za ku karɓa? Ko ba ka su ba? To ni da ban karɓa ba fa. Me za ka ce mini? Sai ka zarge na kan ƙarya. Sai ka zarge na kan ƙarya, kuma kai ma ka san ƙarya kake yi. Ko matarka ta san gaskiya nake faɗa, wallahi tallahi matarsu ma sun san gaskiya nake faɗa. Don akwai yadda matarsu ta turo mu waya take, malam, wallahi tallahi mun san gaskiya kake faɗa, mun san ko ba maka adalci ba abin da aka faɗa. Sai ya kuma? Ai alhaqqu ma shahidat bihi al-a'da. Gaskiya ne yadda abokin gaban ka ma ya tabbatar maka, shine ainihin gaskiya da ba kokonto a kai. To dole mu yi magana. Malami fitilar al'umma ne, shi ke haska mata gaba. Yahudawa da Allah ya tsine musu sai da malaman suka halaka tukunna. Suka ga sun bi gwamnati. Bi ta ɗai, cefanen su gwamnati, rigar su gwamnati, gidan su gwamnati, abun hawan su gwamnati. Ya zanto ba sa iya cewa komai, duk barnar da aka cikin al'umma ba su cewa komai. Allah ya tarkata su, duk ya tsine musu albarka. Mu haka kuke so mu zama? Mu haka kuke so mu zama? Wallahi mu ba za mu zama haka ba. Ba za mu zama haka ba. Insha Allah ba za mu zama haka ba. To, muna shirye za mu amsa wannan takarda in an kira mu ko a kotu ko wajen 'yan sanda. Za mu amsa. Duk magana na faɗa ina da dalili na. Reply na yi. Kuma ga shi a waje ina da shi. Ina da shi a rubuce. Kuma kuma kuna da shi. In ma ya manta, uwar ya ba za ta manta ba. Alaysa subhu bi qarib? Alaysa subhu bi qarib? To. Yawwa. Saboda hakan nan, ku saurari jarida, zai fito wannan bayani din. Sun yi adalci, sun ɗauki nasu, sun ɗauki nasu. Yawwa, sun ɗauki nasu, sun ɗauki nasu, za kuma za a watsa a ciki. Yawwa, kuma su suka fitar da ita, alhamdulillah ba mu muka fitar ba. Su suka fitar da ita. Suka kai mai jarida kuma suka kawo mini. Yawwa. Su suka fitar da ita. Su suka fitar da ita, za a watsa, kowa zai gani. In abin da na faɗa in sharri ne, in ƙarya ne, ai zai bayyana. Ko ba zai bayyana ba? Ko da ba hankali, ai da adiresin ɗin masu hankali ne. Har masu hankali ake adiresin. Yawa. In mutane biyu suka saba, in kana da hankali, in ka saurare su from A to Z, da na ɗaya da na biyu, wallahi in kai mai neman gaskiya ne sai ka ganta. In kana so ka gano mai gaskiya da marar gaskiya, wallahi sai ka gani. Sai dai son zuciyanka ya hana maka karɓan gaskiyan ko goyon bayan mai gaskiya. Amma duk wannan abin da ake yi da mata, da maza, da yara, da manya, da birni, da ƙauye, kowa ya san yanzu abin da ake yi. Kowa ya sani. Kuma kawai kawai sai matter of time. Yawa, kowa ya san me ake, kowa ya sani. Yawa, kuma wanda yake kowa sani ma kuma shine Allah. In ka fito ka nuna mana kai ne gaskiya ne, a ana kaza, ana kaza, ana kaza, to Allah ya san saboda faɗin ma da aka yi. Ko gane ba ne? Ka san mutane kullum sukan nuna alherin su ne, rashin gaskiyar kansu su ɓoye, to wanda ka ɓoyen Allah ya sani. Wanda ka ɓoyen Allah ya sani. Yawa. A ciki nan ma ya sake maimaitawa, wai na ce gwamnatin su wai ba ta yi aiki ba. Ni na faɗa? Na taɓa ga muku gwamnati ba ta yi aiki a nan ba? Kun taɓa ji? Ni na faɗa? Ai na gaya muku nace muku ko shedan aka naɗa mulki, in ya zo dole ya aiki. Amma maganar da ake yi, aiki kashi biyu ne. Akwai da aka samu yana da in a good performance, akwai da kuma lower performance. Akwai da aikin ya kai matsayin da aiki ne za a iya yabonsa. Akwai aikin da kuma kwata-kwata in ka dube shi bai kai mizanin a yabe shi ba. In an gama masa adalci a ce ba yabo ba fallasa, in an gama adalci kenan, amma ba ce kuma a bashi 70% ba, ba zai yi ba.
Haka ne, ba wani gwamnati na kana da gano kaɗan saurara, ba wani wanda yake wata gwamnati ce ba wata aiki ba. Ai da ya ma saba mu hankali. Ai aiki dole ka yi. In baka aikin ba ma ina za ka samu ka makale ka ɗan yi hannu gaba hannu baya. Tunda kuɗin gwamnati ai ba ɗiban saka kawai babu dalili. Kuɗin gwamnati ba ɗiban saka ba da ya ka samu inda kaɗan ne kaɗan gafe kaɗan ɗafe. Na'am, eh, bismillah. Wa alaikum salam. Amin, amin, amin. Allah ya sa albarka cikin da'awa nan, Allah ya ƙara sa mata albarka. Allah ya ƙara sa mata albarka. Wato, kafin azumin ka je jihar Yobe. Abin da ke faruwa shine abokan ke suke karatu a ATV, wato namu na nan kenan ko? Dan jihar Yobe ne. Eh, lokacin da wannan abin ya taba ne, eh, ka je ɗaurin aure Yobe. Wasu suka karatu a nan suke tattauna a can Yobe. Kuma sai ma jihar Yobe kai rayuwarka. Abin da suke bayyanawa, matsa take faru a jihar Bauchi ya mamaye duk Najeriya. Kashi 10 cikin fatan alheri ne ya ne ma ba wannan haka ne. Abubuwa guda biyu su ma suka tabbatar da haka. Wannan malamin a dama na san musan ne ba, wannan haka ne. Eh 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 a ba ita bace. Allah ya saka da ku ta mu addu'a haka ne. Dan kwanan akan abin da bawan Allah na mutanen yau suka faɗa. Malamai sun tabbatar, malamai na sunna na hakika suka ce duk malamin da bai da sana'a, wato hanyar source of income ne ko hanyar abincinsa, bai da sana'a, kace yara ce ne ga jikin wani ko wasu ko 'yan siyasa ko masu kuɗi, to wannan malami kar ka raba biyu, ba zai taɓa faɗan gaskiya ko ba zai taɓa ganin gaskiya ya bi ta ba, saboda cikinsa da bakinsa ya rinjaye shi. In zai faɗi gaskiya yana tsoron cikinsa, yana tsoron bakinsa. Amma inda yana da sana'a da yake cin abinci, ba sai ya je gidan wani alhaji ba, ba sai ya je gidan wani honorable ba, ba sai ya je gidan wani excellency ba, and other titles, ba sai ya je wurin su ba, to insha Allah zai kwatanta faɗan gaskiya, domin bakinsa ba zai rinjaye shi ba, cikinsa ba zai rinjaye shi ba. Allah ya hore masa abin da zai ci. Za mu ce ta addu'a Allah ka hore mana abin da mu ci, amma ba ƙarƙashin kowa ba. Wallahi kun ga wannan mimbari, da a ce abincin da nake ci yana ƙarƙashin wani, da mimbarin nan ya daɗe da mutuwa tuntuni, da ya zama kamar sauran mimburori na Bauchi na ƙungiyoyi. Akwai mimburori a ƙungiyoyi ne ko babu ne? Suna kallon kuma abin da ake wa talakawa da yaudara da saba alkawari da cin amana, ko gane ba ne, amma ba wanda yake magana cikin su. Amma don munafurci a jama'a suna yi fa, a suka zo wuri ba suna zuwa wani lokacin malam ai sai ta irin wannan mukan wane mu ana so saka yi da munafurci. Yace amma da kwado da Allah yi. Ba kun ci ba? Kun ci, kun ci ko? Kun ci ba dan gaskiya kuma. Sai rashin sana'a ce, ba wannan ban rashin sana'a ce. Malamai ba su sana'a. Aikin su a sa babban riga, a sa hula, a sa sati a gidan wani dan siyasa da ba su wani shi kake so kai wani shi ne ɗaukaka maka addini? Me zai ɗaukaka maka? Me zai maka wannan? Ba da nishaɗin da zai yi. So su waɗannan malaman sun san matsayina, na san matsayinsu. Su ba abin da suke buƙata illa a gaice su gidan gwamnati da mota du a ji a sha ruwa da su, a ba su ɗan envelope su koma cikin magana ta ƙare. Allah ya kai mu na baɗi.
A sha ruwa lafiya. Ko ba da suke bari? Duk al'umman da kai ta lalace, malaman ta suka fara lalacewa. Wallahi tallahi, duk al'umman da kai ta lalace, to malaman ta suka fara lalacewa, sannan al'umma ta lalace. In malamai suka gyaru, al'umma gyaruwa take suke. Dan malamai suna fitila, suna son al'umma, suke shiryar da mutane rayuwar ta duniya ta addini. In babu su, ba magana ta riga ta kare. In babu su. Sai za ai duk wannan hayaniyar da ake yi, ai malamai ba su magana, ai ba su magana. Sai da tura wani jahili can dan ta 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 yayi magana, amma asalin malam ba su yi magana, su yi magana mana. Su yi magana, su ce abin da nake ba daidai ba, su yi magana, musu fito fili su faɗa. Malami ne fa ya karanta hadisai sama da 100 akan hoto, akan haramcin hoto, amma da ke dan duniya ne, sai ka kuma da wani dan siyasa jahili yana ɗaukan hoto tare da shi, saboda bai jahilin makamin faɗa da wannan abin da manzon Allah ya tabbatar da shi. A to shi jahilin ne zai faɗa, to ai ka kai malam wane ne, ka kai doktor wane ne, ai da shi ma muka ɗauki hoto, inda haramun ne, ai doktor ma, ai doktor da ya ci amanan ka ne, wannan ma shi ne ya ci amanan ka ne, amanan ilimi ne ci, amanan ilimi ne ci, zai da so ka bashi wani abu, amanan ilimi ne ci. Amma ka tambaye shi babu harancin hoto a Buhari, a Muslim babu, a Tirmidhi babu, Abu Dawud babu, babu Ibn Majah babu, Muslim duk da akwai da babu maga harancin hoto a ciki. Ina ne aka bambance da na kyamara da ba na kyamara ba, kace nuna maka. Kaza suka bar da su ta ai wannan na zamani ne, ai ba da kyamara ba. Waye faɗa ka? Kai ka faɗa, ba dai manzon Allah ba. Manzon Allah yake kullu musawwirin fil duk mai hoto na wuta. Kullu musawwirin general work. Don kai ka zo ka ce sai ka kawo mana me document ka, me hujjan ka da kace banda kaza banda kaza, kai ma mai shar'antawa ne, kai ma annabi ne, zaka zo kai manzo Allah taqibi ko zaka yi masa gyara, shi ya ɓoye yanzu kai zaka fito da shi ko saboda kana so ka gamsar da dan siyasa ya ɗauki dan miliyan 2 miliyan 3 ya baka sha ruwa ka tafi garin ku. Ko kun ci amanar ilimi wallahi, kuma za ku gani wala za samu jarba waɗannan malaman sun ci amanar ilimi, za ka gani ya sun ci amanar ilimi. Yawa don ba babban musiba ce malami ya ɓoye ma jahili gaskiya saboda kwaɗayin abun hannun jahili din. Wallahi babu cin amana irin wannan. Allah ka tsare mu. Da alaikum assalam. Maganar hoto da akwai malami da ka sani bai tare da hoto. Ha to ga waɗansu sun zo da sabon wahayi sun halatta masa, sun yi taƙi ga manzon Allah, sun samu wani sabon wahayi. Eh, ko wani tsoho ya kai shekara ta 100 ya mutu, ina jin ya kai shekara 10 yake ce da na lokacin da zai maganar hoto ta, wallahi malam wannan ka tuna mun wani malamin mu baya ɗaukan hoto, baya da mu ɗauki hoto, ya ce hoto haramun ne. Mala'iku ce ban taba jin wannan magana ba sai a bakin ka, tun wancan lokaci da ya rasu ban sake ji ba. Yace to abin da wancan malami ya faɗa din gaskiya ga muku haka yake, kuma ba wanda sai zai canza abin dan ba wani sabon wahayi. Manzo Allah shine annabin ƙarshe, ya rasu kuma ya tafi. Duk wani wanda zai zo a baba annabi ba ne, ba zai zo da wani abu sabo ba, bai sai goge shari'ar manzon Allah ba, bai sa ba, bai kuma yin wani amendment wa Qur'ani ba, bai sai ni gyara mu Qur'ani ba, a cire wata aya a ce bata dace da zamani ba, bai isa ba. Yawa, na'am na'am, wa alaikum assalam. Sai yanzu mun jira kamar time. Wannan gwagwarmayar tarihi ne ke nuna ta kansa, dama mana a tarihi ya yi nafsa, tarihi yake nuna ta kansa. Duk wannan abin da ya faru a baya zuwa me sabo a ciki? Daga mun nan kusa ba abin da ya faru, ba sabo. Duk abin da ke faruwa yanzu tarihi ne ke maimaita kansa. Yawa, tatsuniyar gizo ne da ta koki. Yawa, eh, shi ne haka ne. Allah zai tabbata kamar na farko, haka ne. Allah zai tabbata kamar na farko. Su a sai abin da ne ko ba da ba ne sunan ma ne dubi tarihin Qur'ani, dubi Qur'ani ne yana ba kissan mutanen da ke jan baya. Idan aka bi wanda Allah kissan annabawa da suka wuce da mutanen su, sai ga exactly abin da yake faruwa kenan a zamanin manzon Allah. Mu ma ana ba da labarin zamanin manzon Allah, kaga abin da ke faruwa duk haka ne. Ai al-kufru millatun wahida, kufru is one system, abu ɗaya ne, duk ɗaya ne. Illa ya ga kawai akan canja step ne ko slog ne kawai, amma duk ɗaya ne, ba wani bambanci, ɗaya ne. Yawa, kamar da waɗancan suka yi zagi, suka yi bukar magana, suka ce ba gaya musu gaskiya ba, su ma yanzu ɗin haka ne. Inda wancan suka ɗauka ba bambanci.
Su ba suka toshe kunnensu, suka yi uwar shegu, suka ki sauraron mu, suka ce mana tsageranci ne, ta'addanci ne, ba abin da ba su faɗa ba. Su ma sun kai karan, ƙara ma na ƙarshe aka kama ni gaske ba. To wannan ɗin ba inda ke zuwa kenan, ya hanya za kama ɗin kenan. Me yasa almajirin Albani yake, malam, wannan abin da ke faruwa fa idan su ne ba abin da ya faru ga Albani kenan. Irin wannan kutsuru tsoman da shi aka fara. Yace na Jafar ma haka ne. Kaga ka ɗauki wani abu da suke faɗa ɗin wai za su kata kata daga rata. Allah ne buɗe bakin suka faɗa. Allah ne buɗe bakin suka faɗa. Yawa. Allah ne buɗe bakin su. Abin da suka ɓoye a zuciyarsu ya fi wanda suka bayyana. Wa ma tukfi suduruhum akbar. Kad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ce abin da suka ɓoye na makirci a zukatansu ya fi da suka bayyana. Allah ce mun bayyana muku, kuna da hankali ku gane. Allah ne masu bakin su suka faɗa. Kuma yanzu suna ta ƙoƙarin ya za su yi su janye abin ko su rufe. Ai wannan saka, ai wannan kame kame ne ai. Abu ya riga ya bayyana, ka faɗa, kowa ya ji, amma kuma kana karyatawa. Me yasa na tunatar da shi da audio da ya faɗa? Ai ga audio. Ai ga audio ga shi nan. Ai ga shi. Yanzu yana so wancan magana ne ya zai yi cinye ta. Wai lauyan sama har yake cewa wai bayan maganganun da Malam Idris ya yi can, maimakon ya tuba, ya je repenting, ya je ya Nuhu Zaki haƙuri, wai kuma sai ƙara ci gaba. He goes up. He goes up, up. Goes up. Wai na yi sama, maimakon na yi ƙasa. Wai ni ne nake ba da haƙuri ne. Rage ba da haƙuri. Rage ba da haƙuri. Allah la ba. Wani ya kama teku da yasa. Ya kama teku da yasa. Na'am. Alaikum salam. Kai mamakin magana na faɗa ta farko wacce kenan? Wai yan jarida suka taɓa suka ce gwamna bai sani ba, haka suka faɗa. Amma ai daga baya they are okay, they are satisfied da cewa da nake musu idan ba shi ba ya kwaɓe shi, ya hana shi. Ya, action ɗin ma da yayi, ai nace maka daga nan shi abin nan ɗin ya ɗauki iranin sa. Ko gani ba ne? Ai an sa masa huɗu ban, ba an sa masa huɗu ban, shi ya ji uban gayyan, ai ya ji. Irin reaction ɗin da yayi, da zagin da yayi, da ashar ɗin da yayi, duk sun ji. Eh, mamakin, eh. In an sa wa'azi na. Eh? Bayan ce ba. A'a, doka akan mu take, ai mu talaka. Ai akan mu. Kuma ma in ka ɗauki abubuwan, ku ne kuka ce mutumin nan ba kowa ba ne. Ɗan jiha ne kamar kowa, mutum ɗaya. To me yasa kuka damu da shi? Ku ne 'yan sanda, ku ne 'yan sanda, ku ne DSS. Wannan akwai CCTV ma na ga akwai an kai DSS. Ku ne kuma ƙoƙarin zuwa kotu. To in mutum ba kowa ba ne, ya kamata maganar sa ba ku da ke ba kowa ba. Amma kullum, kullum sai ke damun ku. Kaga ya nuna abin da kuke faɗa ƙarya ne, kun yarda ni wani ne. Illa iyaka takabburanci ne da arrogance ya kuka karɓi shawara ta da magana na kawai. Girman kai ne. Yawa. Ka ce wai shi ba kowa ba ne shi. Yanzu ko cikin masallacin nan yanzu akalla ku mutum nawa ne a cikin masallacin nan? Kuna da mata, kuna da yaya, ko ku kawai ne kar ku jefa ma wannan gwamnati raguwa ta ko karuwa ta? Ku kawai ce da ku da matan kar ku jefa musu. Da ƴaƴanku da matanku da komai, kuma ka ce in ba mahaukaci ba da ce wai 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 shi kaɗai ne. Sai mahaukaci da bai san siyasa ba shi ne. Amma in dan siyasa na hakika ne, ko mutum ɗaya bai sai asararsa, ko mutum ɗaya, da ne da ke da dubbai a bayansa birni da ƙauye. Kai, ta'addancin da suke so su samu, wallahi su kansu sun san ƙarya ne. Wallahi sun san ƙarya ne. Wallahi tallahi sun san ƙarya ne, sun san ni ba ɗan ta'adda ba ne, sun san ƙarya suke. Illa iyaka injustice ne kawai. Rashin adalci. Kuma rashin adalci shi ke halakarwa. Inda mutum zai adalci, ko da ma abokin gabansa ne, to zai ci nasara. Amma in ka ce ba za ka yi adalci ba, za ka yi zalunci, To ga kanan yanzu dubi cikin azumin nan, dab da azumi da kare, sai wani turo mini wani bidiyo, sai na ga Gordon Brown na Prime Minister na Ingila, tsohon Prime Minister ne incumbent, why ne yanzu Boris Johnson. Sai ga shi a kekensa shi kaɗai yana yawo a cikin gari, ya zo supermarket ya sai ɗan abinci ganansa, ya zo ya fita. Bayan ya fito ne ma wata yarinya ma ta zo take bari ibara ba ta da kyau da prime minister, ya ta ɗauka. Wani ma namiji ya ta ɗauka, ya tafi abunsa. Yanzu kai mu tambaye ka, idan ba adalci ba, me zai samar masa daman ya fito yawo a cikin gari da keke? To a nan biki nan ba ma shugaban kasa ba, ba ma gwamnati ɗin ba, shi Nuhu Zaki a local government ɗin su ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai sai yawa kan keke ba. Sai wani ba kawai ya burmo a guje ya ci kwalan, sai ce kai aka da kuɗin local government ne, mun ga local government ba ta ci gaba, aka ne ina kuke kashe mana ne? Wannan sai an san wani ba kawai da zai ne ce ku ga mana kuɗin local government da kuke samu duk wata ya ake ne, mun ga local government shekara shekaru ba canji. Ya wani ba kawai ya abin nan, balle a ce gwamnan sa ya yawo a cikin gari sai keke, balle shugaban kasa. Zai yiwu? Su Turawa ba sa sata kuɗin al'ummarsu, ba sa sata kuɗin gwamnati. In ka ji ana yi mutum bori akan wata abubuwa ne na siyasa, ko na yadda ake cutar policy su na kasan waje, ko na wani abu ko na abin suke, amma ba abin ba. Su ba su maganar ruwa an wuce wannan, maganar wuta an wuce wannan, maganar titi an wuce wannan, maganar abinci an wuce wannan, maganar sutura an wuce wannan, maganar magani an wuce wannan, maganar makaranta an wuce wannan. To tara kan masa wannan kuma da ina ruwansa? Kai ma bacci ka kan titi mana, ina ruwansa da kai? Albashin sa ka biya shi kan kari, ina ruwansa da kai? Dan kwanto ka biya shi, ina ruwanka da kai? Dan gratuity ka biya shi, ina ruwanka da kai? Amma ka riƙe hakkin mutane ko ka ce a jaba ki shiru, wannan da dictatorship ne. Ka saki mutum ka hana shi kuka, why? Sai tura suna kwatanta adalci, sai za ka ga wannan bawan Allah ne ya fito yana yawon sa a kekensa, ba a damu da shi. Su hau jirgin kasa su biya kuɗi su yi tafiye tafiyen su, amma su wannan sun isa a su gwada mana in rabin kunnen su bai tafi ba. Alaikum salam. Maganar ta'addanci ake so a dora mana, ai su ma kasan ƙarya suke, sun da abin da suke so cimma. Kuna ce Allah ya sa madadin ɗaliban majalisin nan, mu ma mun yi, mu ma mun yi, wanda ya tora mana ta'addanci Allah ya isa. Yawa, mu ma mun yi. Yawa, shi yana magana cewa a madadin ɗaliban majalisin nan, duk wanda ya ɗora mana a ta'addanci Allah ya sarki, mu ma mun yi, ni ma na yi. Yawa, Allah ya isar mana. Yawa, ta'addanci din ya ƙare a kansa. Yawa, mu ba in ta'adda ba ne. In ko mu ta'adda na faɗi ta'addanci ne muka yi, sai a faɗa. Ai akwai jami'an tsaro da ciki da waje, su kawo rekod da muka yi wa ta'addanci, su kawo mana. Sai kana da suka gabata. Yace an ga gawa na shi ne ko akan bola koma. A to a fili ya faɗa, ya ce in an ga gawa na ko akan titi shi ne. Ai ya kai shekara 25 ma da wannan magana na faɗin. To amma lokacin mutane za ta malam ka kai shi wajen NDS ya ta ban ban ba ta lokaci da yi. Da yake ya zo ka da masa interview a salarin ya je shi har yanzu ya aiwatar da abin da ya faɗa din. Ba wanda zai mutu sai kwanan sa ya kare, wa ma kana nafsi an tamuta illa bi iznillah kitabun muajjala. Ba mai mutuwa sai kwanan sa ya kare. Yawwa, ba mai mutuwa. Sai da ganin sun san mu ba yanta da ba ne, ƙarya suke yi. Suna so su yawo da hankalin mutane kawai, su ɗauke hankalin mu, su ɗauke hankalin ku. In yaso wani abubuwan da ke faruwa mai shiru ko ba da mai shiru ba. Yawa, ko gane ba ne. Kifi na ganin ka mai jar koma, ba za mu shiru ba. Yawa, shine. Yawa, in kana son mu yi shiru, hanyar da ka yi shiru kawai shine ɗayan biyu. Kai adalci, kai abin da ya kamata ka yi. Idan kai abin da ya kamata ka yi, ai in ba abin faɗa ne za a faɗa. Ai ba abin, duk wanda ka je yana faɗan wani abu kanka sai ya samu ƙofa ne. In ya samu ƙofa kan me zai faɗa? Kula wa Banu Umayya ba irin sukan su da ba a yi, da Umar ibn Abdullah zai zo an soke shi, ba abun sukan saboda ya adalci. A zo kuma a zama saka ɗauki zakka ba ka ce za ka ba a rasa ne karɓa, ko ya wadata saboda adalci.
Kama kai ga abun suka kace kuma kar a soka, kuma ku kace demokradiyya ce, ko ba kace demokradiyya ba? Ita wani demokradiyyan Bauchi daban, ta Najeriya daban. Ne wani demokradiyya ne ba ta san suka. Shi kenan kawai ka tuka, ka girka, ka tuka, ka sauke, ka ci kai kadai. Ga yara a kewaye da kai, ka hana kowa loma ɗaya, kuma ka cika su kuka, suna yara suna jin kunyan yunwa. Allah ya sauka. Last to bismillah. Kan ma'aikata na Bauchi da na Kaduna. Akwai wani ma'aikacin sa da kai magana da shi. Da an ce ma'aikatan Bauchi da an gaya musu an kore su, kaga sanni. Eh. To an shuru ba su Amurka, an kore ka ba a kore ka ba. Kal mu'allaka kenan, fatazaruha kal mu'allaka. Baya sama baya ƙasa. Kai sunan ma'aikaci ne amma baka da tabbas sunan ka zai shiga cikin teru, tunda abun adashe ne. Tunda adashe ne, in kai dan fansho ne ma haka, to ya kenan? Amma da an nuna maka cewa in kai ma'aikaci ne an kore ka, shi kenan. Kaga ba za ka je shagon wani ka ɗauki bashi da sunan in wata za a biya ka ba. Kada ka ma nemi sana'ar ka ma. To amma yanzu kai ka zanto redundant, baka san matsayinka ba. Sai dai kawai in ka yi sa'a, in ka ga sunanka to ka gode ma Allah, in ba gani kuma ka ta buga buganka. To wannan abin da aka wani rabe rabe. Duk wanda albashi ya rasa albashinsa na wata 2, ta kore shi? A'a. Sai ta shi kenan. Ga shi liga mai doki. Ga shi liga mai doki kora. Ana ya rage nasu. Awa. Mutum dubu na? Mutum 7,000 da me da ne? Yaushe? Ko kurka. A to yanzu ku yi bincike. Allah ya kai mu lokacin da kora an kora lokacin za mu dawo bincika ai. Mu ba mu aiki da jita-jita ka kawai sai mun tabbatar. Awa. Amma mu muna goma a verification wanda aka san baya aiki ya na da ma'aikacin ƙarya ne wannan, dama ba ma'aikaci ba ne. A gano shi a hana shi. Dan mu ba mu yarda da zalunci kowane iri ba. Ko ba haka ba ne? Awa. Ba mu yarda da zalunci ba. Ba da mu ce mutum baya zuwa aiki mu ce a biya shi. Ba mu yarda ba. Amma kuma kada a cutar da wanda shi bai da laifi. Dan wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wani bai da laifin wani. Kowa abin da yake ake saka masa. A wani ne san din mu. Na'am, ina ga time. To,
abin Allah ga wata malam. Ba abin da mu za mu faɗa.
Ba abin da ku faɗa.
Sakamakon abubuwan nan da suke ta faruwa.
Abubuwa suke ta faruwa.
Sai abin da annabi da sahabbansa sun ka faɗa.
Suka faɗa.
Shine wanda har Allah ya ce allazina qala lahum
nasu inna nasa qad ijtama'u lakum fakashawhum fazadahum imana. Qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka muke. A wannan haka ne. A wannan haka ne. Yawa, mun gode ma Allah. Muna nan daram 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 ba shakki. Yawa, min mahadi ila lahadi. Daga tsumman goyo har zuwa kabari. Yawa, ku ta addu'a. Yawa, Allah taimaki mai gaskiya duk inda yake. Allah ka ɗaukaka mai gaskiya duk inda yake. Allah maƙaryaci da maƙaryata ka kaskantar da su duk inda suke. Ko a cikin masallaci ne mutum yake, maƙaryaci ne Allah kai mana maganin sa. Ku ta addu'a. Yawa, amma wannan wata daga ne ba gudu ba ja da baya. Yawa, gwagwarmaya ce. Yawa, gwagwarmaya ce. Kuma ni na ganin ma na ce muku ai kaman ba fara ba ne ko ya ne ne? Sharan fage ne. Yawa, Allah ya sauwaka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن التهمة في التعدي على الناس كذب وبهتان وافتراء لا أساس له من الحق أو من الصحة. اتهامنا بالتعدي والإرهاب كذب وبهتان وافتراء.
لا أساس له من الصحة. أمر مختلق، مختلق، اختلق بسبب هدف السياسي، بسبب الهدف السياسي، هذا هو السبب. والله من ورائهم محيط. فنقول حسبنا الله ونعم الوكيل، وتوكلنا على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، فهو حسبه. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. التخويف بالموت، التخويف بالموت أمر فارغ وكلام فارغ. التخويف بالموت كلام فارغ وأمر فارغ. على الله توكلنا وإليه أنبنا، ونعلم علما يقينا لا منجا ولا ملجأ من الله إلا إليه. هذا هو يقيننا، هذا هو إيماننا بربنا. لا منجا ولا ملجأ من الله إلا إليه. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. تباركت ربنا وتعاليت. إذن على الله توكلنا، قل على الله توكلنا. أقول قولي هذا وسلام. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم إلى حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، نحن مستعدون على إجابة الدعوة، سواء من المحكمة أو من الشرطة. نحن مستعدون، لا نخاف في الله لومة لائم، لا نخاف في الله لومة لائم. ليش؟ لأننا على الله توكلنا. لنفرض يعود فرعون، يعود فرعون في هذا الزمن وارتكب المعاصي كما ارتكب في أول مرة، وسوف نبارزه، سوف نبارزه ونخطئه ونقول له الحق كما قال موسى عليه الصلاة والسلام له، ولا نخاف منه، وهو إنسان مثلنا وخلق من خلق الله وعبد من عباد الله، لا شيء غير هذا، لا شيء غير هذا. إذن مهما تقولون، مهما تفعلون، لا يرجعنا ما تفعلونه قهقريا، بل نتقدم إن شاء الله، لأن الله مع الصادقين، إن الله مع أهل الحق، أهل الحق، أهل الإصلاح، المصلحون هم عباد الله، عباد الرحمن المتقون الذين يريدون الإصلاح بين الناس ولا يريدون الفساد في الأمة ولا في الشعب ولا في الشعب ولا في القوم. غرضهم، هدفهم، قصدهم، نيتهم الإصلاح.
Al-islah bainan nas. In nuridu illa al-islah ma istata'na. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقم الصلاة.